Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da wannan lokaci. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Kowa Ya Ci Bashin Kura, wallafar Nabila Dukko. Da fatan za ku biyo mu domin jin cigaban labarin. Kowa Ya Ci Bashin Kura kashi na 13. Bismillahirrahmanirrahim. Zaitun sunana. Na kasance matashiyar budurwa 'yar kwalisa da ba zan wuce shekaru 21 ba. Kyakkyawa ce a jin farko, haka fata ta fara ce sol, kallo ɗaya za a yi mini a ce ni jinin Fulani ce. Ina da tsayi da jiki matsakaici. Zubi da tsarin dare na kaɗai abin kallo ne, don Allah ya yi mini baiwa abubuwa biyar. Tsayin gashi, manyan idanuwa, gaba da baya, sannan ga da murya mai daɗi. Na taso a cikin gata, babu mai kwaɓata. Idan da wanda nake shakku ba zai wuce ya Arham ba. Duk abin da nake so shi nake yi, ina wayewa sosai. Sannan na cika cuɗanya a cikin maza tun a ƙaramin makaranta. Su ne abokanan wasata. Haka na tayi sakaka, ba ni da kamun kai. Ga inda tsiwa, sannan ban fiye son magana ba. Wani zubin ma mutane da dama na yi mini kallon maskila. Shiga ta ta daban ce, don kowane irin tufafi ina sawa kamar na Hausawa da kuma na Turawa. Haka rayuwata ta bambanta da sauran 'yan uwana, da idona ya fi nasu buɗewa, haka na fi su wayewa. Kai tsaye waɗanda ba su san halina ba ko ba su zauna da ni ba, za su iya yi min shaidun shashanci ko lalata, amma ko ba haka ba ne. A baɗini ina da tsoro da taka tsantsan, sannan ni ba 'yar iska ba ce. Sai da yawan wasa da sakewa da nake da maza, abokanai na, ko yayyena, musamman ya Adam, ya Adham da Arshad, sai abokina Asrar zai sa a mini mummunan fassara. Wane ya sa har na saba don maganar mutane wanda ba su suka damuna ba har na haɗa raba raina. Na haɗa Alkasim daga kai ɗinki shagonsu. Daga nan muka fara shaƙuwa har ta rikide zuwa soyayya. Nan take ta ɗinke zukata mu ba mu yi aune ba. Da haka muka saba da juna. Ni da Alkasim muna son junanmu sosai. Duk da a gida na san ya Adham na so na, kuma kowa ya sani shi son aura. Wani dalilin bayana na kula Alkasim ba, a ganin na soyayya ce ta wucin gadi. Sai dai mi? Sai na hankali ƙaunar shi ta yi wa zuciya ta shiga sauri. Ba jimawa ba. Ta yi wa zuciya ƙaunar Adam ta yi min zara domin mun shaƙu sosai da shi. Wane yasa na fara nuna masa halayena na rashin kamun kai. Tun yana nuna baya so har ya saba da ni. Dan ya fahimci halina ne kuma na saba. A hankali ya fara biye mini, muna ɗan soyewar mu amma iya shago. Muni dama ce na ɗauki abin wayewa ce ba komai ba. A jiya zuciya ne tare da sauƙi na nauyin numfashi da ya cunkushe mini zuciya. Domin ina cikin mafi girman takaici. Sanadin sakacina da irin wayewa ta sun jefa na yi nadama mara iyaka. Saka kaya barkatai da nake yasa da shigewa Arshad ya sa keta mini haddi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na farta da ƙarfi. Ke, kina cikin hayyacinki kuwa? Dirin jawabin da ake yi, ba ki ga alamun ma tare da ba ma tare da mu? In ji Abba Sahab yana kallo na. Sai yanzu na dawo duniyar da suke. Gyara zamani tare da ware ido waje. Ina hadiyar ɗacin zuciyata da nake jin tamkar za ta fito min ta baki. Lalle yau tashin alƙiyama wannan gidan ya zo, domin zan yi magana wadda kunnuwa da yawa a nan za su gwammace ma. Busar ƙaho da sauranta. Tun wuri wanda ya san ba zai iya jure haɗiyar baƙin ciki ba, to ya bar wurin nan. Don wallahi magana zan yi, baki na buɗe daga cikin zuciyata zuwa fili. Ki yi wa Allah Maimunatu, ki yi haƙuri. Tabbas Arshad ya yi ba daidai ba, amma muna son a rufe maganar nan kamar yadda kowa ya baki haƙuri sai ki haƙura. Malam Abdullah, ba kuka za ka yi ba, kai ma ya kamata ka taya bai wa iyalinka haƙuri. A dubi zaman tare a yi haƙuri. Abba Bakir ya ce kamar ya yi kuka. Adham kam tun da zai dinga kuka wiwi yana zagin Arshad. Har da yi mishi Allah ya isa. Arham idan shi ya yi jajir. Hawayen da na sani yake tare da tuni irin cin zarafin da ya yi wa Zaitun. Ashe ya ci zalunta ba tare da haƙƙinta ba. Tun da faɗi ɗan uwan shi ya mata a bisa rashin sani. Su mami kuwa sai share ƙwalla yake, musamman gwaggo na Shiwa da ta dinga jin haushin Maimunatu. Ba ta san da wani ido za ta dube su ba. Nan da ba a magana dan ta na jiki ya laushi, ido ya raina fata. Dan kunya ta kama ta. Ashe cika baki take, ashe ba a fariya akan abin da babu tabbas akan shi. Shi yasa aka ce fada alheri ko kai shiru. Domin gani ya kori ji. Haka baki mai yanka wuya magana ce, baka san yadda idan ka furta za ta dawo maka ba. Jikinta har rawa yake tana matsa ƙwalla ta ce, Maimuna, Abdallah, Zaitun, dan Allah ku yi haƙuri. A rufe asirin Rimshat ko don gudun ɓacin sunanmu. Ina roƙon ku arzikin ku zauna a nan har ta haihu.
Don ba na son a zub da cikin nan, a je wani abu ya sami yarinyar nan. Na ji an ce akwai hatsari babba a cikin aikata hakan. Na ɗaya za a yi kisan kai, na biyu za a iya rasa rayuwarta. Saboda haka anan za ku ci gaba da zama. Na janye magana ta ta baya da na ce ku bar Rumsha. Kun ga idan ta haife shi sai a haɗa ta ita da shi, a yi musu aure. Kai kuma Adham, ga Mimma nan. Dama shi Arshak na so a haɗa su da Arisha. To amma tunda abin ya zo haka, zan sake lissafin haɗin. Muradin na dai yanzu tun ta dawo sashe nan nawa. Zan ci gaba da kulawa da ita tare da killace ta don gudun ƴan gulma. Za ta daina zuwa makaranta har ta haihu don ba na ƙaunar wani abu da zai sa mutanen gari su fahimci abin kunya ya tsiro a zuri'ata. Wannan ma kaddara ne. Zuri'ata mai albarka. Nan da ya isa. In ji Maimunatu tare da ɗaga mata hannu idan tana zub da ƙwalla. Ta ce, "Ni fa ban gane ba. Kina ta faɗin babu abin kunya a zuri'arki bayan wanda ya daɗe a cikinta ya girma har ya zuba rassa. Ya kamata ki daina cika baki kuma ki daina sauri. Dan kin yi su. Kin kusa kai ni bango. Za ki sa an fallasa abin da zai sanadiyar bugawa zuciyar ki haɗe take mutu. Ke ya isa haka. Dan an yi aiki ba daidai ba, ba fa yana nufin kin samu damar da za ki ci zarafin mu ba. Har ki faɗa wannan na magana. Idan har baki cikin hankalinki Maimunatu, to ki dawo kan seti. Da nan ke magana uwa kuma shugaban Rushat. Da haka ki iya bakinki. In ji Gwaggo Nashiwa a hasale. Ba ku da wuta kamar yadda aljanna ba a hannunku take ba. Yau rana ce ta fashe marurin da ya daɗe yana jan ruwa a cikin zuciyata. Ku bar ni in yi magana a lokacin da zan yi magana daidai inda ya dace in faɗi son raina. Domin ina da bakin magana, ba wanda zai hana ni magana saboda an cutar da ni an kuma cutar da Zaitun. Maimunatu, don Allah ki shiru, zan yi muku komai a rayuwa fiye da na baya, amma kar ki furta wani abu da zai wargaza farin cikin Rishat. Dadi ya ce hannun shi na rawa, a haɗe yana roƙon Maimunatu. Maimunatu, idan ana sara sai a duba bakin gatari, in ji Momi. Hakika ni kaina, ina son na sassauta kalamaina idan har dubi wasu daga cikin nan, duba na fahimta, na fitinci ko amana. Ba zan iya jurewa ba, don kuwa bakina da akwai magana, magana mafi muni, wadda kunnuwa da zuciya har ma ruhi ba za su zo su zita ba. Amma saboda gurbi ya ɓata shi, turan gini kuma turan zane. Mu ɗauki wannan rana a matsayin ranar tonon asirinmu, duba wannan lokaci mu jingine shi a majinginar da ba za mu taɓa mantawa da shi ba. Shiru ya biyo bayan maganarta, daga bisani cikin shashshekar kuka ta ce, "Mutane da dama a wannan gurɓataccen zamani da muke ciki sun ɗauki talaka ba komai ba, sun ɗauki ƙyama sun yaɓa marasa ƙarfi, suna nuna son kai da son zuciya domin biyan buƙatocin rayuwarsu. Na lura na fahimta kuma ni ganau nake ba jiyau ba a kan irin cin zali da keta haddin da ake yi wa mata ta hanyar amfani da kuɗi, mulki ko kuma iko, domin ni kaina abin ya faru da ni kenan. Ya kamata mu sani mace mutum ce mai daraja, haka mace ba abar wulaƙanta ba ce. Abin da ya faru da ni a gidan shine ya faru da 'yata Zaitun. Sai dai labari ne maimaita kanshi, haka abin da duk mutum ya shuka shi za ya girba. Sai gashi an yi girbi na ban takaici da haushi, amma mai tunani zai gane babbar izina ce. Nanna, abin kunya da faɗi da kike gudu a zuri'arki ya samu mazauni a lokacin da baki farga ba. A yanzu haka abin kunya ne a cikin abin kunya, har ma da abin da ya kamata abu da tofin alatsi ne. Ni Maimunatu, an riga an shayar da ni guba a Rumshat, haka an dawo an daɓa wa 'yata Zaitun wuƙar da za ta caccake mata zuciya. Ni da ita babu abin da za mu ce face Allah ya saka mana. Maimunatu, san ba mu fahimci inda zancen ki ya dosa ba. Ta yaya ana neman maslaha, ke kuma kina magana kamar wasu ta zare?" Abba Nazim ya ce da alamun nuna rashin jin daɗin kalamanta. Malam Abdullahi gyaran murya ya kana ya ce, "Maimuna, ba na son shirman banza. Ku tashi mu tafi kaiwa Allah ya sawwaƙa." Nana ta ce, "Babu inda za ku je da ya fi Rushat Abdullah. Saboda na faɗa na ƙara faɗa ba da son zance ne ya ce ya dawo domin kowa ku tsani. Tamkar bayyana sirrin gidan nan ne. Na roƙe ka alfarma mutunci da ke tsakaninmu. Ka zauna da iyalanka har wannan ƙurar talafa. Ai babu wani mutunci da ya saura a tsakaninmu daidai ƙwayar zara nan na. Saboda an keta mutuncin shi haddi. Idan ba ku sani ba, to ina so ku sani. Ni Maimunatu a gidan nan an ci mutunci na da na mijina da na aure na, kuma an yi amfani da ƙarfin iko da kuɗi. An hana ni duk wani motsi don kare kimata. Subhanallah. A gidan nan kuma? Abba Baƙir ya tambaya da mamaki. Girgiza kanta ta yi ta ce, "Tabbas, kuma wanda ya aikata haka ba kowa ba ne illa wanda kuka ɗauka kowanku.
Wanda kuka baiwa yadda da amana, wanda ya ci tutar girma da yabo a Rumshat, wanda kowa ke tsoro, wanda ake makallan mutum nagari mai gaskiya da amana, wanda ya isa. Don Allah kar ki tauna wannan asirin a gaban 'ya'yanmu, kar ki fallasa komai a gaban idon waɗanda nake kunya. Me ke damunki? Ko da kin sha giyar wake ne? Dadi ya ce a kiɗime. Bayari kenan, lafiya talau. Ashe kana tsoron irin wannan ranar? Ashe akwai ranar da zaka roƙe ni? Kai ka manta lokacin da nake roƙonka? Baka saurare ni ba har sai da ka aiwatar da mugun ƙudurinka a kaina? Kar ka manta, dama rana dubu ta ɓarawo ce, rana ɗaya kuma ta mai kaya. Nuna shi Maimunatu ta da ɗan yatsa, ta ɗaure fuska, idonta a kan shi ta ce, yau ranar tashin hankalinka ce, ka saurare ni da kyau ka ji bayani na. Ka ga Zaitun da kake gani ‘yarka ce? Ba ‘yar mijina ba ce Abdullah. Sannan ɗanka Arshad ya yi wa ‘yarka Zaitun cikin shege, nan da wata 6 za a haifa maka jika. A fusace Gwaggo na Shiwa ta yi kukan kura kan Maimunatu ta wanke ta da mari. Tare da ɗaga hannunta ɗaya da niyyar kuma zabga mata wani marin tana hawaye da huci. Sai dai caraf Maimunatu ta riƙe hannun na Shuwa. Ta yarfar tare da daddagewa ta yanka mata mari ita ma. A fusace Mufida ta taso da zumata da ki Maimunatu. Sai dai tsawar da Dadi yayi ta razana kowa ya ce, kul, kar wanda ya sake ya sa mata hannu. Idan ba haka ba gabaki ɗaya sai Rumshat ya tashi. Saboda tonon asirin da za ta yi kamar girgizar ƙasar gidan nan ne. Kuka nan da ta dinga yi duk falon ya rikice, kowa kuka kamar gidan mutuwa. Mami ɓacin rai hana ta ta motsa. Maimunatu inda mijinta yake zaune yana kuka ta isa. Ni kam na shiga uku na lalace. Baki ɗaya tarihin rayuwata babu abin burgewa a ciki sai baƙin ciki. Ashe ni shegiya ce, shege abu mafi muni? Yayin da muka haɗa uba shi ne? Abin ya wuce tunanin ƙwaƙwalwata. Ka yi haƙuri malam, wallahi Bahir azzalimi ne, ba mutumin kirki ba ne. Tilasta mini kuma yi min barazana da rayuwarka idan har na sake na tona musu asiri. Zai yi sanadin barinka duniya kuma zai illata rayuwata. Bindiga yake nuna min tare da kashedi mai tsanani. Shi yasa na rufe maka, saboda na ga wannan shine hanyar samun ka da kare ka don taimakon danginka da ni kaina. Shi ne mahaifin Zaitun ba kai ba. Domin da daɗewa na san baka haihuwa tun da ka samu haɗari a hanyarka ta dawowa daga tsanni. A lokacin da nake jinyar ka asibiti, likita ya faɗa mini ba za ka taɓa haihuwa ba. Don ƙwayoyin haihuwarka duk sun tarwatse. Bayan ka ji dama ne. Sai Alhaji Bahir ya fara bijiro min da kulawa, kyautatawa da sauransu. Ya fara batutuwa marasa daɗi. A duk lokacin da Hajiya Zafira ta yi tafiya na kwana 2, daga sannan ne Alhaji Bahir zai fara nema na da mugun nufin shi. Kuma a duk sanda ya nemi ni sai ya min gargaɗi da kan da suke in faɗa wa kowa, ko in nuna wata alama da wani ko wata zai gane. Har cewa idan na sake na tona asirin shi, to babu tantama zai raba ni da kai malam. Idan na ce rabuwa ina nufin ta har abada, dan ya nuna min bindigar da zai kashe ka da ita. Na tsorata matuƙa, duk da abin yana cin zuciyata, amma a haka na haƙura na miƙa wa Allah lamurana, tare da kai mishi ƙara azzalumin bawansa da ke cin zalina a duk sanda son hakan ya bijiro mishi. Kuka ya ci ƙarfin magana Maimunatu. Toshe bakinta ta tana rusa kuka ta ce, ana hakan wata rana na tashi da ɓatan wata, wani ya sanya ina gane ina ɗauke da jinjirin ciki. Hakika a lokacin na shiga tashin hankali saboda na san mijina dai ba zai taɓa haihuwa ba. Idan har ni nazari mai kyau tunda Alhaji ya fara mu'amalar banza da ni ban ƙara ganin baƙon wata ba. Wani ya bani tabbacin cikin na Alhaji ne. Ganda ina son cikin amma kuma na tsanta hanyar da na same shi. Ga ƙoshi ga kwainin yunwa, shi yasa na haƙura na rufe wannan sirrin ba tare da na bari Alhaji ya gane ba. A hankali uwar ɗaki na Hajiya Zafiya ta fahimci ina da juna biyu saboda akwai shakuwa a tsakaninmu. Ita ce mutum ta farko da ta bayyana ciki na Armishat wanda aka nuna mini so da ƙauna matuƙa. Malam kuwa murna a wurin shi ba ta misaltuwa. Da haka na raina cikin a matsayin namiji na har Allah ya sake ni lafiya na haifi Zaitun, wacce Hajiya Zafira ta saka mata suna. Har bayan haihuwar ta Alhaji bai daina nema na ba. Tun yana barin har Hajiya ta tafiya har ya zo yana aikin mijina. Daga nan zai shigo sashen mai abin da ya ga dama. Wata rana zai shirya min tafiya da sunan zan je ganin gida a ruganmu. Amma bawan Allah na ina fita daga layi zai ci mini ya ɗauke ni. Zai tafi da ni gidan shi a cikin gidajen da yake da. Ya ajiye ni Alhaji ke yi tsawon mako ko kwanakin da yake buƙata. Babu tausayi, babu kunya, sannan babu tsoron Allah a zuciyar shi. Haka zai taimi mana har kwanakin da zai yi su ƙare. Ya ajiye ni inda yake ɗauka na. Hajiya mafi yawan lokuta a duk sanda Alhaji ya yi muku ƙarya ya yi tafiya muna tare da shi.
Kamar yadda idan ma har yayi tafiyar gaske, ba na cewa yana tare da wasu matan banza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai co, kai shina da jin wannan mummunan labari. Yanzu a ka cutar da ni Alhaji? Da me na rage ka da shi? Me na bana maka a duniya? Idan har ina da wata makusa da kake gani na da ita ko wata gazawa, menene dalilin da ba za ka faɗa min ba? Mami ta ƙara shi magana tana fashewa da kuka. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Sai ku dakace mu zuwan shiri na gaba kafin nake cewa salamu alaikum.